Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu yan uwa, barkanku da kasancewa da Mamus Digital Solution. Dan uwa, ina roƙon ka da yau ne zuwan ka na farko a wannan tasha ta mai albarka da kai ƙoƙari ka danna mana subscribe kuma ka danna alaman ƙararrawa, da hakan zai ba da dama a dinga sanar da kai a duk lokacin da muka ɗora sabon bidiyo. Ba tare da ɓata lokaci ba, idan ka duba a title na wannan bidiyo zaka ga mun rubuta yanda zaka yi logo ko flyer ka samu kuɗi a online. So ba tare da ɓata lokaci ba, wannan wata sassauƙar hanya ce zan nuna muku wadda mutane da dama suna amfani da ita domin samun na kashi ko kuma rage hasaran kuɗin data. Kuma insha Allah ina baka tabbacin in dai kai haƙuri ka bi wannan hanyar, to zaka rage hasaran kuɗin datan da kake yi a banza. Na san cewa duk tunda ka zo a nan YouTube kana kallon wannan bidiyon, to ba za ka rasa amfani da ainihin Facebook ba ko kuma WhatsApp. So daga farko zan fara nuna muku hanyoyin da za ku bi domin ku samu kwastomomi da za ku yi ma wato wannan aikin na logo ko kuma flyer su biya ku. Da farko, idan kana da Facebook, idan ka shiga cikin Facebook ɗinka ya buɗe, za ka zo gurin search, sai ka yi searching. Misali, ka rubuta "I need logo". So sai ka yi searching. Idan ka yi search, abin da za ka fara yi daga farko shine sai ka zo ka duba daga nan, sai ka taɓa post, wato posting za mu yi searching kenan, waɗanda suka yi posting suka ce suna buƙatar logo. So kaga idan ka taɓa post, za ka ga yana "I need a large logo" a gare. To abin da za ka yi shine kuma za ka zo za ka taɓa recent post. Wannan kuka duba za ku ga a 4 hour ago. So sai ka taɓa recent post, ma'ana posting inda aka yi yanzu yanzu nan. Kaga ga wani post na 1 hour ago, "Who can design logo? I need logo designer." So kawai sai ka zo a comment section ka yi comment na cewa you are a professional logo designer, ko kuma ka bi wanda ya posting, ka bi shi DM ka yi mai magana sa ga yana. So ka gani, misali in muka lura za mu ga cewa Facebook mutane sun yawa. So idan kana da Twitter, za ka yi amfani da Twitter. Misali, idan baka da Twitter, sai ka je Play Store ka ɗauko X, kai searching na X ko kuma Twitter X, za su baka shi. To idan ka shigo Twitter ɗinka, shi ma za ka zo search, za ka taɓa search bar ɗinka. So network. Idan ka taɓa search in za ka zo za ka rubuta ga yanan recent, sai ka rubuta "I need logo". Shi ma idan kai searching ya buɗe, sai shi ma abin da za ka yi, shi ma za ka zo ka taɓa wannan latest ɗin nan domin ka ga latest mutanen da suka yi posting suka ce suna buƙatar logo, sai ka yi magana da su, ka yi musu logo. Sai misali idan kuka gani, za ku ga ga wannan nan 29 second da yin posting. Kun gani ko? 29 s 29 second da yin posting. Ta ce, "Hi, anyone need cute logo? I am running 50% off. DM for more info." So sai ka ajiye comment. Ga inda ake comment din. Kun ga yanzu haka liking ɗaya aka yi, liking ɗaya aka yi, ko comment babu. Sai ka zo ka ajiye comment, ka yi dropping na comment, ka yi DM ɗinta, sai sa baka a logon da take da buƙata, ta gaya ma design logon da take so ka yi mata, sai ka je ka yi. Ko kuma idan ma ba za ka iya ba, sai ka tsaya iya mutanen ka, contact ɗinka na WhatsApp, kana searching da sauransu, kana iya status na cewa eh, akwai mai buƙatar logo design ko flyer na kasuwancin su da sauransu, ya ma magana, sai ka yi mai. So na san tun da na fara bayanin nan, abinda mutum zai fara tunani, to ta ya zai yi logo design din? Ta ya mutum zai yi logo design? Yana yi kai kila ba graphic designer bane, mutum zai tunanin to ai shi bai iya graphic design ba, kuma bai da kwamfuta ko me. So ku kwantar da hankalinku, hanya ce mai sauƙi wadda za ka bi ka yi logo design, ka yi wannan design na logo ko kuma ita wannan flyer din. Abin da za ka yi shine za ka je a cikin Chrome ɗinka ka yi searching Canva, ko kuma ka je Google Play Store ka yi searching Canva, ka ɗauko application. Za ku ga application nan, ga application nan wanda aka rubuta ma Canva. So za ka iya zuwa website ɗinsu ko kuma ka je application ka ɗauko shi. To wannan application ɗin, cikin shi za ka zo ka yi mutum logo ko kuma ka yi mutum flyer. Da zarar ka shigo cikin wannan application ɗin, zai buɗe ma kamar haka. So mu ɗan jira. So misali ya buɗe haka. Misali ka je ka yi magana da client ɗinka, ya ce yana buƙatan ka yi mai logo a Muƙaddarta cewa wanda kai magana da shi yana harkar network ne, yana buƙatar kai mai logo. Yanzu haka, yanzu misali akwai wanda zai ma application na data, zan yi mai logo. So kaga duk harkar data harkar financial ce, harkar network ce. To idan ka zo wurin searching ɗin, kawai zaka yi searching na irin logon da kake so. Misali yanzu ni tunda data zan yi, kawai zan yi searching in rubuta network logo, kawai zan rubuta. So za kai searching kowane content ne kai searching, za su baka result na logo waɗanda suka yi kama da wannan content ɗin da kai searching akai. Yanzu mu jira ya ɗan gama loading, sai ku ga result ɗin da za abin da na yi searching ɗin network logo. So kun gani ga yana 1000 and me 120,000 template. So za ku ga logo nan misali wannan ai kun ga home assistant. So kun ga shi ma wannan ai logo na network ne sosai, ga yanan network community. So ga yanan kawai, ga yanan sai ka duba ka zaɓi logon da kake so. Akwai logon da sai an biya, akwai wanda sai an biya, akwai kuma wanda free za ka yi amfani da shi. So yanzu misali ina so zan yi amfani da wannan logon, ga yanan Smart Line Technology. So zaran ka taɓa kan shi zai kawo ka guri kamar haka. So mu ɗan jira yana ɗan loading sosai ne saboda network. So kun ga ga yanan ya buɗe min Smart Line Technology. So duka wa'annan kawai su zaka canza. Misali wanda zaka yi ma logo ila sai kawai zaka goge nan ne zaka sa. Da karan ka taba nan zaka ga wuri nan inda aka rubuta edit. Idan ka duba layin na abin da zaka canza zaka gan shi. So misali kaga wannan ko iya suna ka canza kawai, ka samu sunan mutum, sunan kamfanin shi kawai, ka je kai saving ka tura mutum kaya mai logo idan yana buƙata. So idan kuma akwai wasu canje-canje, yanzu misali ni na ce muku wani zai ma application din data, to kawai abin da zan yi kawai zan rubuta sunan kamfanin shi ne kawai, shi sunan kamfanin shi MUD data. So kawai zan rubuta MUD nan ne, sai nan in zo ƙasa nan ma inda aka rubuta technology ɗin nan, shi ma in goge shi, sai in rubuta data, sai in rubuta kawai data and BTU. Shikenan na gama da shi. Shikenan in na ga dama kawai zan iya barin shi a haka, na gama logo na. So ina na zo nan kuma, in na ga dama a haka kawai zan iya saving ɗin shi cewa na gama haɗa mai logo. So amma ina so zan canza mai kala. In kana so ka canza kala, saboda ku ƙara fahimta yadda ake yi, da zaran ka zo yanzu misali wanda na taɓa, kun ga ya nuna duk kalolin da suke a ciki. Duk kalolin da nake so in canza zan iya canzawa. So mu fara da background. Yanzu misali zan canza background ɗin nan. Shi ma an kai scrolling background zaka ga akwai zaka iya replacing ɗin background. Yanda wani hoto wanda kake so ka yi replacing zaka iya replacing. So kun ga ga nan. So ga nan in wani hoto kake so ka zo ka ɗauko ka sa background, zaka iya zuwa ka ɗauko da sauransu. So ba wannan na zo yi ba. Ba wani kawai wannan kalan kawai na zo in canza. So zan canza kawai, zan sa shi light blue. Sai kun ga na canza kala na farko. Sorry. So kada in cika ku da surutu bidiyon ya yi tsayi, bari in yi skipping in je in gwada muku wani. Ya ga yana wannan kala na tsaka shi ma na canza shi. Duka ɗaya bayan ɗayan ina so duka zan iya canza kalolin kowanne in bashi kala daban, kowanne in bashi kala daban. Duka wannan circle ɗin da kuke gani zan iya canza shi, kowanne in bashi kala daban.
Ga nan step by step, kowanne na bashi kala daban. Yanzu abu ɗaya kawai zan canza wannan, shi ma data and BTU ɗin shi ma zan bashi kala daban. So kun ga shikenan, na riga na gama logo na. Kawai in zan yi saving wannan, yanzu akwai abin da ya rufe a nan, za ku ga akwai alamar saving. So da zarar na taɓa shi, shikenan zan yi saving na wannan logo ɗin. Yanzu shikenan complete, na riga na gama logo. Ko nawa ne za a biya ni? In ₦1,000 zan karɓa, in 500 zan karɓa, kawai na riga cikin mintuna kaɗan na riga na gama logon da zan yi. So wannan shine sauƙaƙƙen hanyar da zaka bi wanda zaka zo ka haɗa logo ka tura ma mutum kuma ya biya ka. Sai kuma flyer, shi ma zan nuna muku yadda za ku yi searching na flyer. Shi ma idan ka dawo home page ɗinka na Canva, yanzu kun ga ko? So shi kuma flyer wanne za mu searching? Aha. Application ɗin yana loading sosai, website ya fi sauri kuma ina amfani cikin application ɗin, shi yasa kuke gani yana haka, sai kun yi haƙuri. So yanzu ba logo nake so ba, flyer nake so. Me zan ce? Yanzu zan ce online shop flyer, sai in yi searching. Flyer nake so zan yi ma wanda yake online, wanda yake da online shopping nake so zan yi wa flyer. So abin yana ɗan loading sosai. So yanzu misali kun ga ga flyer design na flyer nan sun ban, kawai zan ɗauki wanda nake so in canza. Da ko ga nan. To ga nan, to kowace irin flyer kake so, in ka ga wadda ta yi kama da wanda kake so ka yi amfani da ita, za ka yi amfani da ita. Ko invitation kake so ka yi, in ka yi searching ɗin invitation za su baka sample na invitation ka je ka yi. Yanzu misali wannan flyer ɗin da na ɗauko, duk wani flyer, duk wani abu da kake so ka yi, ba iya wannan da na yi searching ba, duk wani logo daga wani design na logo da kake so za ka yi searching za ka same shi, ko kuma wani flyer da kake so ta talla za ka yi searching kuma za ka same ta. Iya wannan abin ɗaya in dai ka ɗauka serious ya ishe ka, za ka dinga samun ko kullum mutum, ko kullum mutum nawa, ko kullum mutum uku kake samu kana yi wa aiki. Yanzu misali wannan Super Fashion Sale new collection, so kawai kaga wannan irin in discount ne ko wani abu za ka yi, kawai wannan hoton kawai za ka canza shi ma da ka taɓa kan jikin hoton. Yanzu ga yanan in replacing kake so kai, da ka taɓa replace ɗin nan za su kawo ka gallery ɗin ka je ka ɗauko hoton da kake so ka yi replacing da shi. Yanzu misali ga wani, bari in sa wannan Sajo. Yanzu misali a ce irin ina ɗinkin wanda yake ɗinkin tela ne, irin design ɗin wannan sample ɗin wannan ɗinkin da ke sa a jikin wannan shine za a saida. So kaga misali ina ɗauko hoton nasa kuma ga yanan ya riga ya zo ya. So ko da a ce yanzu misali kun ga nan ai fashion, super fashion ko, so a ce wannan zai mai sticker ne na birthday, new idea kenan ko, a ce wannan sticker ce zan yi mai na zai yi bikin birthday ko wani abu. So wannan rubutun kawai shi zan canza in rubuta happy birthday, in canza in taba wannan gurin super ɗin nan in rubuta wani abu da nake so in rubuta, ko kuma ƙila ta ɗauran a wannan ɗauran irin engagement ne za ka yi da rubuta, sai in rubuta kawai. Kawai sai ka rubuta duk abin da kake so ka rubuta. Misali kawai zan rubuta save the date, kawai zan rubuta. In na gama rubuta na san duk yanda zan yi, zan mayar da shi rubutu ɗaya. Yanzu a kun ga abin da na rubuta ko save the date na rubuta. Sorry, ina so in mayar da shi straight ne.
Yanzu a ce wannan sticker ina so zan canza ta. In za ka yi amfani da idea ka, wannan sticker da kai da kanka ka canza ta, ka dawo da ita sticker engagement ko kuma sticker birthday ko wani abu. So kaga simple and short, zaka zo zaka yi mutum flyer kowanne iri ne, zaka zai biya ka da sauransu ba tare da kai amfani da kwamfuta ba ko wani abu. Kuma wani design da zaka yi amfani da shi, ko wani graphic designer ba zai iya yin shi ba, saboda wannan professional graphic designer ne suke yin a template suna dora a cikin wannan application, wanda kawai da zaran ka zo kawai za ka yi customizing ɗin shi kawai kamar yadda shi yanda kake so. So a taƙaice kenan, wannan shine hanyoyin da mutum zai bi wanda za ka yi wannan logon ko flyer a ka yi ma wasu a biya ka. So dan uwa, mun gode sosai da kasancewa tare da mu. Idan wannan bidiyon ya burge ka, kada ka manta ka danna alaman kararrawa, ka danna mana alamar liking, kuma ka yi sharing. Kuma idan baka yi mana subscribe ba, kada ka manta shi ma ka yi mana subscribe, ka yi sharing domin uwa su amfana. Kuma muna baran addu'o'inku, akwai mana addu'a, muna baran addu'a Allah ya ƙara mana lafiya da kuma ƙwarin gwiwa kawo muku update update wanda za su amfane ku a rayuwanku ta yau da gobe. Yan uwanmu matasa, mun gode sosai, mu haɗu a bidiyo na gaba.